Mai sauraro, assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 33. Saif ne a tsaye a harabar gidan. Sai tsalle-tsalle suke yi suna kiran Anti Mira ta dawo, Anti Mira ta dawo. Kallon Asim ta yi cikin murna ta ce, "Kalla yaya, su twins sun yi missing ɗina kamar yadda na yi tasu." Murmushin dole ya ƙirƙiro ya amsa da cewa, "Hakan na nuni da mahaifinmu kullum suna yin maganar ki kenan. Ni ko da ba sa yin tawa, kin ga basu kira sunana ba." Bata rai ta yi ta fice ta biyo bayan 'yan uwanta waɗanda suka fice tuni. Su sai ta rungume ta ba su cik a cik, sannan ta riƙe hannayensu suka nufi ƙofar shiga falo. Sai da ta bari su Saif sun shige sannan ta dawo da baya, ta buɗe motar ta janyo hannun Asim ya fito yana mai bin fuskanta da kallo. Baki ta tura ta ce, "Wannan abin da kake shirin yi, wato na ware kanka, shi zai kuma tunzura su Abba ka ja su yi ma hukunci mai tsauri, wataƙila ma su yanke alaƙar su da kai kamar yadda kake shirin somawa ta hanyar ware kanka cikin ɗiyoyinsu. Haske na, to yanzu ya kike son in yi, kuma da wani idanu zan iya duban su, musamman Umma?" Yayi maganar cike da damuwa. Na ce ka bar mu Allah komi, domin shi ne masanin komi, kuma shi muka miƙa wa kukanmu. Allah ya ɗora mu akan mahaifanmu da su fahimce mu ba tare da tashin tashina ba. Wa yanzu kake son ja da lamarin Ubangiji wanda ba a masa dole? To shikenan diya, na bar mu mai duka. Na san duk abin da ya zarta a kaina mai amfani ne, dan shi shugaba ne wanda baya taɓa cutar da bayansa. Good Shona, ta furta cikin kame baki tare da girgiza kai. Kunnenta ya matse da yatsunsa biyu ya ce, "Ni ma ban san na sake jin kin kira ni da wannan sunar." Hannunta a saman nasa wanda ya riƙe mata kunne ta ce, "Afuwan mijin Mira, amma dai ka sani ba a kishi da wanda baya a duniya." Sakinta yayi ya dan mana a jikinta sannan ya ce, "Allah ya gafarta wa Hafiz da rahama, amin ya rabbi. Allah ya sa in tamu ta zo mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin amin alfaharina." Suna riƙe da hannun juna cikin hirarsu ta ma'aurata masu tsantsar bawa juna kulawa ta hakika suka nufi ƙofar da za ta sada su da falon Umma inda 'yan uwansu suke. A hankali Ammi ta sauke labulen window, ranta cike da farin ciki ganin irin ƙauna mai cike da kulawa da yaran nata suke nuna wa junansu. Ko dan wannan ƙaunar tasu ya sa mahaifinsu su yafe maka laifin da ka yi musu yarona, ta furta hakan cikin murmushi. Suna shiga Mira ta fisge hannunta ta tafi cikin sassarfa ta runguma Ammi. Tana dariya, ita ma Amin dariyar murnar ganinta take yi. "Ammi, na yi kewarki sosai." "Ni ma haka mamana." Fitowar Umma hango ya sa ta saki Ammi ta nufi Umma ta rungume ta tana mai cewa, "Umma na, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau muke mamana, ya kuma jikin naki?" Sun ne kai ta yi jikinta ba tare da ta ce komai ba. Shafa kanta Umma ta yi, "Wannan shine gadon ki gaba da baya mamana, domin hakan ma yana daga cikin imani, fatan mu dai Allah ya sauke ki lafiya." "Amin," su Asiya suka amsa. Kallon su Umma ta yi cike da murmushi ta ce, "Kuma Allah ya kawo muku taku rabon ba da jimawa ba." Duk suka yi saurin juya mata baya, su ma kunyar ta kama su. Cikin dariya Ammi ta ce, "Oya a zo a cika tumbi da girki masu daɗi fiye da girkin mamana." Tura baki Mira ta yi, Abdul ya kamo hannunta yana mai cewa, "Ƙyale tsokanar Ammi kawai, amma tun da kika bar gidan nan, kowa ke kewar girkin ki masu daɗi tamkar kunne ya tsinke." Murmushi ta yi tare da zame hannunta ta nufi bakin ƙofa inda Asim ya ja tunga yana watching nasu tamkar ya samu TV. "Yaya, mun kusa ɓata da kai Allah kuwa," ta ce da shi tana mai janyo hannunsa zuwa gaban Ammi ta ce, "Ga yaron kinan yana son komawa ragon maza." Yanayin yadda ta yi magana sai da ya bawa kowa dariya, amma banda Umma wacce ta haɗe rai gami da kau da fuska gefe. "To kai yaro na, yi maza ka dawo zalimin maza, in ba so kake mamana ta gano lagonka," cikin raha ta yi magana. Murmusawa yayi ya ce, "Mun same ku lafiya Ammi?" "Lafiya lau yaro na. Ya lamuran yau da gobe?" "Alhamdulillah Ammi, masha Allah." Ya waiwaya don gaisar da Umma ya ga bata wurin. Kallon Ammi ya cikin marairaita ta girgiza maka sakai tana cewa, "Ku tashi mu je dining." "No Amina, a sanya mana leda mu ci anan zai fi daɗi," Amira ta ce tana mai zama gefen Asim. "Okay ta hakan za a yi mamana." Tana ganin Ammi ta bar wurin ta ce da shi, "Ka san Allah zan fice daga lamarin in dai haka zaka riƙa mu. I'm sorry haske na, na rasa yadda zan yi ne na fuskance su kamar da. Na ce ka daure ka yi watsi da ƙaddarar, ka yi watsi da ƙaddarar, ka yi kamar babu komai, sai ka samu sakewa. Insha Allah I will try. Hakan dai yafi." Duk maganar da suke yi suna yi ne cikin raɗa ta yadda ba wanda ke jiyo abin da suke cewa. Bayan kammala cin abinci sai iyayen nasu suka dawo falo. A nan ne Asim ya rarrafa gaban Umma ya dafa kafaɗinta da hannunsa. Ya dafa kafaɗinta da hannunsa na dama ya ce, "Na tuba Umma, a yi min afuwa ba dan ni ba." Banza ta yi da shi ya kuma cewa, "Please Umma, ki yafe min." "Kai matsatan tun kafin ranka ya fi dare duhu saboda ɓaci." Ami ya kalla ta gyaɗa masa kai, matsawa ya dafe kansa wanda ke barazanar rabewa biyu saboda ciwon da ke masa. Cikin kankanin lokaci har idanunsa sun canza launi. "Please hubby, ka yi haƙuri, ka cire damuwar nan dan zuciyata ba ta son ganin ka haka." Text ɗin da Mira ta turo masa kenan. "In dai haka ne, tashi mu tafi gidanmu kawai," ya tura mata. Kallonsa ta yi ya gyaɗa mata kai.
Kau da fuska ta kamar za ta fasa ihu saboda ƙuncin da ya ziyarce ta. Nisa Ami ta ce, "Yaya Dija, me yasa kika kasa cika min alƙawari? Kin ga Aminatu, ki fita idanuna tam." Cike da fushi Umma ta furta, "Yaya, ki yi haƙuri dan Allah. Tunda kika ga duk zafin abun su ya amshi lamarin ba tare da ɓacin rai ba. Ai ke ma ya kamata ki amsa." Aminatu, na amsa, wallahi na amsa, kawai zuciyata ce take kuna duk in na tuna lamarin. Wai a ce jikan Malam Musa da Malam Yusuf ne har ya iya yi wa diyar wasu ciki a waje, ta haifa masa ribar bariki. Da ma ban ga wannan ranar ba fa. Sai ta fashe da kuka wanda ya tashi hankulan kowa da ke wurin. A hanzarta Mira ta miƙe, Amila ta yi saurin kamo hannunta ta ce, "Ki natsi Mira, kin dai san dokta ya hana ki irin wannan motsin mai ƙarfi ko?" Nutsuwa bata ganni ba Amila. Ji ba fa kiga Umma ce take kuka da hawaye bibbiyu, kuma mijina take yi wa kuka, lamarin da zai iya zamowa silar watsa farin cikin mu tare da arzikin mu. Kukanta guba ce a gare mu da ma zuri'ar mu, don haka bana tunanin kaina da duk abin da zai iya samu na. Burina shine na ga Umma ta daina zubda mana da hawaye. Sakin hannunta Amila ta yi tare da miƙewa ta bar wurin da gudu tana gunjin kuka. Asiya ta rufa mata baya, ita ma kukan take yi, yayin da Abdul tare da Aliyu kansu ke sunkuye cike da jimami. Ammi kam tuni ta bar wurin dan ba za ta iya ganin ‘yar uwarta na yi wa yaronta kuka ba. Asim kuwa idanunsa sun kuma kaɗawa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa a saman goshinsa. Umma, ba dan mu ba sai dan Allah da manzansa muke roƙon ki da ki daina yi mana kuka. Cikin shashsheka Mira ke roƙon Umma gami da share mata hawayen da ke zubowa a fuskarta. Kama hannun Mira ta yi ta ce, "Mama na, ke wace irin mace ce?" Ta amsa da, "Mai son zama mace ta gari wacce Allah da manzansa suke alfahari da samuwarta cikin al'umman Nabiyin Rahmatu." Sake danƙe hannun Mira ta kuma yi tana mai furta, "Allah ya yi miki albarka, ni'imomi su dawwama a gare ki har zuwa ranar ƙarshe." "Amin Umma," suka amsa a tare da Asim wanda addu'ar ta sanya shi murmusawa. "Nagode Umma, ina son shi ma yaya ki masa addu'ar kamar yadda kika yi min." Sai da ta kalle shi kaɗan sannan ta ce, "Allah ya shirye shi, ya sa wannan abin ita ce ƙaddararsa ta ƙarshe. Allah ya albarkace ku baki ɗaya tare da zuri'arku." "Amin Umma," dukansu suka sake amsawa cike da jin daɗin addu'ar. "Allah ya sa ki yi kyakkyawan ƙarshe Umma na," Amira ta furta tana mai shafar Umma. "Amin mama na," ta amsa cikin walwala. "Umma na, wannan al'amari shi ake kira da inevitable, abin da ba makawa sai ya faru." "Haka ne mama na, Allah dai ya kuma tsare mu da mugun ji da mugun gani. Ya raya diyar da aka samu sannan ya bata kariya daga cikin taskokin kariyarsa." "Amin ya rabbal alamin, hakika na fi kowa jin daɗin saukowar kiyaya." Ammi ce ta amsa sadda take fitowa daga cikin bedroom ɗin Umma. Hararan wasa ta sakarwa Amin tana cewa, "Ai sai na ga kin duke shi kamar yadda kika yi wa mama na wancan lokacin, dan kawai ta ce sai an yi masa gwajin kanjamau za ta tare a gidansa." "Wayyo Umma na, ai tuni ya wuce, kuma ni na yafe, in kuma kin dage sai an dake shi, sai dai a sake duka na a madadinsa." Dakuwa Umma ta sakar mata tana mai cewa, "Amsa naki mama, gaba ɗaya Muhammad ya gama koya miki fitsara ko?" Lafewa ta yi jikinta tana dariya ƙasa ƙasa. Farin ciki ne ya wadaci ƙirjin Asim, sai sanya wa Amira albarka yake ta yi cikin ransa. Nasiha mai ratsa zuga ta Umma da Ammi suka yi masa a tare, sannan su Abba suka ɗora da irin tasu. A ƙarshe suka ce lalle suna son ya kawo musu jikar su, su ma su ganta. Shi dai godiya kawai yake ta zubawa tare da sanyawa Amira albarka. Bayan magariba duk suka yi harama tafiya gidajen. A nan Umma ta ce san Mira ba inda za ta je har sai ta cika watanni 4 da likitoci suka bata. Kallon su Abba da Ammi Asim yake yi dan su sanya baki, amma suka yi kamar ba su fahimce sa ba. Sauke duban sa yayi kan Abba ya sakar masa murmushi tare da cewa, "Muhammad Asim, ka bar ta nan za ta fi samun kulawa kaji?" "Shikenan Abba, na barta." Cike da juriya ya furta hakan, yayin da ƙasar ransa tamkar zai ƙone dan takaicin raba shi da matarsa da za a yi. Da kyar yaron abbansa, Abba ya faɗa cikin raha. Bai san sadda ya saki murmushi ba, sosai yake cikin nishaɗi ganin iyayensa sun fahimce shi ba tare da dogon kai kawo ba. Tana tsakiyar barci ta tsinkaye shirinsa, kallon agogon wayar ta yi, ta ga ƙarfe 2 na dare, ɗauka ta yi cike da jin barci. Wato ma barci kike yi hankalinki kwance ko haske na? Ni dai yaya kaga ka bar ni in yi barci, tace cike da shagwaba. Ba za a bar ki din ba, ina nan na kasa barci saboda rashin ɗuminki kusa da ni. Shine zaki ce ke barci zaki? To yau sai dai mu rasa tare, kin ji ne na faɗa miki. In kuma kika kashe min waya, gobe zan zo na sace ki mu koma Abuja in ga ta tsiya. Dariya ta saki tare da gyara kwanciya tana mai cewa, neman rigimar ka yafi ƙarfi na yaya. Shi ma dariyar yayi, suka ci gaba da hirarsu kamar suna ganin juna. Washe gari tun da Amira ta idar da sallah ta koma barci. Ko da Asim ya shigo misalin ƙarfe 9 na safe bata tashi ba. Duk da ya so shiga ganin lafiyarta, Umma ta hana shi ya shiga ya ganta. Sai da ya bari ta shiga kicin.
Ya sulale yana dab da shigewa ɗaki, ya jiyo muryarta tana cewa, "Ka san Allah Muhammad, in har ka tashe ta ranka sai ya ɓaci. In ma ban da rashin tausayi irin naka, a ce yarinya na fama da kanta, amma ka hana ta sakat. Jiya fa kirikiri ka hana ta barci da surutun banza, shine yanzu ta samu kake son tashin ta, salon ka sanya mata ciwon kai ko? To a hirɗinka na ce, shi yasa na ƙi bawa Aminatu ita, dan na san in a gidanta take, tsar za ta mara maka baya, ka yi ta takura wa yarinya da fitina." Cikin sosa kai ya nufi hanyar ficewa yana cewa, "Ayi haƙuri Umma, sai an jima." Da murmushi ta bi bayansa, sai kuma ta girgiza kai tana mai furta, "Yaran zamani sam yanzu ba su da kunya." Sai ta ja siririn tsaki ta koma kicin don ci gaba da haɗa breakfast.